أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Asabar. Yau muna 16 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 12, miladiyan haihuwar Annabi Isa 2023. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Tauba, da ke Isa Yuguda Guest House, Bauchi, a nan jihar Bauchi, masallacin babban malaminmu Abu Abdulrahman, Dr. Shu'aib Abubakar Idris, hafizahullahu ta'ala. Mun haɗu domin tattaunawa da ɗan uwa Dr. Abdulmalik Abdallah, malami a ɓangaren koyar da harshen Larabci ta Federal College of Education Technical, Gusau, Zamfara State, wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban wannan babban malami namu, kuma ɗalibi a wannan markazi na Markazu Dirasati Sunna fi Ifriqiya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa baiwa da wallafa waɗansu littattafai guda uku wanda suke gabanmu, ga sunan kamar haka, wanda akansu za mu tattauna bi izinin ta'ala. Littafi na ɗaya shine Al-Ighatha fi Nazmi Al-Usul Thalatha. Littafi na biyu kuma shine Tahqiqul Amani fi Nazmi Al-Ahruf As-Sab'ati lil Qur'an li Abi Amr Ad-Dani. Sai littafi na uku, Annuniya fi Nazmi Mukhtasar Al-Ajrumiyya, wanda insha Allah za mu tattauna da ɗan uwa Dr. Abdul Malik, wanda ya samu dama ya wallafa waɗannan littattafai masu albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, gaba ta farko za mu so mu ji tarihin wannan bawan Allah wanda Allah ya masa baiwa da wallafa waɗannan littattafai. Malam, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka, yanayin rayuwa, yadda aka taso, gwagwarmaya da aka yi na neman ilimi, da kuma yadda aka yi aka samu dama aka wallafa waɗannan littattafai guda uku. A taƙaice da yanzu za mu ji, muna so mu ji tarihin rayuwarka kafin mu kai zuwa ga batun waɗannan littattafai. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa masu saurare da kuma kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, na godiya dangane da wannan tattaunawa da aka nema dangane da waɗannan littattafai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarci suka fito, littattafai guda uku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗaya.
Amin.
Tambayar da ɗan uwa Barista Jafar ya gabatar game da abin da ya shafi tarihin rayuwa. Tarihin rayuwar mutum yana da tasiri sosai ga abubuwan da suke gudana a tsarin a tafiyar da rayuwar shi na yau da gobe, musamman kuma a ɓangaren ilimi. Ko shakka babu, tarihin rayuwa yana da kyau sosai sanin shi, domin zai taimaka ga sanin background inda mutum ya taso da kuma yanda wannan zai yi tasiri ga na baya wanda za su ji kuma su amfana. Shi yasa muke karatun tarihi na manyan maluma, kama daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su, domin mu yi ta'assi da abin da suka yi. Tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. To, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Abdulmalik ɗan Abdullah ɗan Mai Nasara, sunan kakanmu kenan Mai Nasara. Sannan shi kuma mahaifin shi sunan shi Muhammad Abubakar. Haka dai an haife ni a garin Maradun, local government ce a cikin jihar Zamfara, a shekarar 1990, ranar 11 January kenan, 11 ga watan January shekara ta 1990, wanda ya daidai da shekara ta 1410 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Na tashi a wannan gari, na fara karatuna na firamare a ciki.
Wanda na kammala a shekara ta 2000. Ma'ana na shiga firamare tun ina ɗan shekara 4, mahaifina ya sanya ni. Kuma gabanin haka kusan a hannun shi na fara karatu, kasancewar ɗaya ne daga cikin malamai na wannan gari, da a halin yanzu ma yana daga cikin waɗanda suke gwagwarmaya ta yaɗa ilimi, kama daga abin da ya shafi ba da ilimin tafsiri da aƙida da sauransu. Yana daga cikin waɗanda suke yin wannan. To na tashi a hannun shi kuma na yi karatu a hannun shi, da shi da mahaifiyata dukkaninsu. So bayan wannan na je Ma'alla ya Arabic Secondary School da take a nan cikin garin Maradun, inda a nan na halarci Junior Secondary School, wacce na kammala a shekara ta 2003.
Masha Allah.
So ba zan manta ba, shekara ta 2003 nan ina gab da kammalawa, mahaifina ya zaunar da ni wata rana yake faɗa min wata magana, wanda kuma ina ɗaukan cewa wannan shine tasirin, ta yi tasiri sosai a rayuwata. Kusan duk wani abu da na samu na ci gaba da nasara a fannin ilimi, ina ɗaukar wannan zaman da muka yi da shi tsakanin magriba da isha na minti 30, kusan shine sanadi. So ya zauna da ni yake faɗa min cewa zai kai ni Funtuwa, yana son in haddace Qur'ani, akwai makaranta Ma'ahadul Qur'anil Karim. Bayan nan a jihar Katsina. Bayan nan yana son zai kai ni Jos, akwai makarantar Albayan, zan je in yi secondary a can. Bayan nan kuma insha Allah idan na kammala zai biya min in je Saudiya in rubuta, in halarci interview a Jami'atul Islamiyya da ke Madina. To alhamdulillah, kuma ya yi mun wasiyoyi da kuma nasihohi a lokacin cewa in tsaya in mayar da hankali ga karatu, kar in kula da abin da ya shafi abubuwa na kyallace-kyallace, harkan aure ma kar na sanya ta a raina. Alal aƙalla ya ce mun sai ka gama masters. Ya ce aure idan ka tashi ba shi da wahala, kowane lokaci za a yi. Ni lokacin ban san me masters ba ma. To amma dai ban manta da wasiyan tashi da kuma nasihan tashi ba. A haka kuma Allah ya tabbatar da abubuwan da ya faɗa, kusan zaka iya cewa 70 zuwa 80 cikin 100.
Alhamdulillah.
Domin ya kai ni Funtuwar, kuma na halarci wannan makaranta, inda a nan na fara na ci gaba da hardan Alkur'ani na, duk da ban jima ba a ciki. Sannan kuma a 2004 ya kai ni a Jos ɗin, makarantar Albayan, wacce na kammala a 2007, wanda kuma daga nan Allah cikin ikon shi ya biya min din, naje na interview a Jami'atul Islamiyya, duk da Allah bai kaddarci aka samu admission a can ba. So bayan dawowa ta daga can, na je Jami'atul Islamiyya da ke Niger, da ke Sai, wanda a can na halarci digiri na na farko. Kuma still ban manta da waɗannan shawarwari da ya ban ba. Bayan fitowa mubasharatan kuma na je wani Jami'atu Usman Ibn Fodi da ke Sokoto a shekara ta 2014, da a nan na fara karatuna na masters, wanda na kammala a 2018, shekara ta 2018. So fara masters ɗin ke da wahala, Allah maɗaukin sarki ya kaddarci aka yi auren shekara ta 2015. To kamar yadda na ce dai, abin da ya faɗa ɗin da ya tabbata kusan 80 bisa 100. Kuma abun mamaki, Malam Jafar, shi magana auren shi ya fara min shi. Dan ban manta ba, ina shekara ta 3 a jami'a, na da hutu, yake ce min bai sani ba idan ina da tunanin aure a kusa. To ni kuma ina da ideology cewa ya ce min sai bayan Eh, ƙwarai ku.
masa.
To haka dai abin ya kasance, an kammala masters a 2018, wanda kuma a shekaran 2019 na samu admission na PhD na a nan jami'ar ta Usman Ibn Fodi. Alhamdulillah, November da ya shuɗe 22 ga wata aka yi munakasha na risalan doctorate ɗin, an kammala alhamdulillah a cikin nasara. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka. Wannan dai a gurguje shine tarihin rayuwa na karatu. Akwai malamai da dama kuma waɗanda an yi karatu a gurinsu a karatun zaure, domin ina baiwa karatun zaure muhimmanci. Bayan karatun da na yi gurin shi mahaifina, akwai malaman da na yi karatu a gurinsu a cikin garinmu, irin Sheikh Idris Almajir, shine limamin Juma'a a halin yanzu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke garin, na yi karatu a gurin shi, irin su Malam Haruna Suleiman, irin su da sauransu malamai waɗanda na zauna a gabansu na yi karatu. A jihar Sokoto ma na zauna a gurin malamai da dama, irin su Malam Bello na Malam Boyi, irin su Prof Mansur Ibrahim, irin ire-iren su Malam Mas'ud da sauran malamai irin su Malam Abdulrahman na Malam Mujaili da sauransu, suna da yawa sosai wanda na zauna a gabansu na yi karatu da sauran wurare, wanda wannan karatu ne wanda yake da muhimmanci. Saboda haka wannan shine a gurguje tarihin karatun rayuwa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu.
Amin ya Allah. Sai ɓangaren iyali, ka ce mana ka yi aure, baka faɗa mana abin da Allah ya azurta ka da shi na zuriya ba.
Eh, lallai na yi.
Shi ma yana da muhimmanci.
Ina Na aure mace ɗaya a halin yanzu, kuma ina da 'ya'ya uku. Akwai Muhammad, akwai Muhsin, kuma akwai Balqis.
Masha Allah.
Su ne 'ya'yan da ke akwai yanzu, insha Allah.
Allah ya musu albarka.
Amin ya rabbal alamin.
A gurguje, tambaya ta biyu, kamar yadda muka gabatar, Allah ya kaddare ka wallafa waɗannan littattafai da suke gaban mu guda uku. To, muna so mu san wani dalili ne saka wallafa waɗannan littattafai, sannan kuma muna so mu san sunayen su littattafan, ya aka yi, me yasa ka sa musu waɗannan sunaye da ke kansu. Waɗannan su ne tambayoyi da muke da su a tambaya ta biyu a wannan zama, insha Allah.
Dangane da dalilin da yasa na wallafa waɗannan littattafai guda uku, waɗanda manzumat ne dukkaninsu, ma'ana an rubuta su a tsari na waƙe.
Waƙe, na'am.
Ko shakka babu, duk ɗalibin ilimi yana da da ke da manufa, to yana da babbar manufar neman ilimi shine yaɗa shi da kuma amfanar da al'umma. Domin ilimi ba shi da amfani idan mutum shi karan kanshi bai aiki ba kuma bai amfanar da al'umma da shi ba. Saboda haka wannan shine babbar manufar rubuta littafi. Manufar shine al'umma su karanta su amfana, domin da wannan aikin ne ilimin ya zo gurinmu. Malamanmu magabata sun dukufa gurin rubuce-rubuce. Saboda haka mu ma akwai buƙatar mu yi abin da za mu iya yi domin waɗanda za su zo baya, domin ilimi baharun la sahila lahu, ko ba haka ba?
Na'am.
Wasu sun yi sun wuce, akwai masail da dama waɗanda suna nan suna buƙatar aiki. Shi sa al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ta'ala yake cewa kam taraka al-awwalu lil akhir. Da yawa abubuwan da suna nan an bar muna, suna jiran mu zo mu yi, mu zo mu dora daga inda magabata suka tsaya. Saboda haka akwai abubuwan da suke buƙatan aiki, suke buƙatan hidima. Saboda haka wannan shine babbar manufar yin wannan aiki, yin amfanar da al'umma da kuma ƙara ma'ana abin nan a ɓangaren ilimi. Mutum ya yi hidima a ɓangaren ilimi da ba da gudunmuwa a ɓangaren ilimi wanda al'umma za ta amfana, kuma fage na ilimi zai ƙara haɓaka.
Gudunmawa da ka ba da.
Wannan ita ce babbar manufar. Sannan kuma babbar manufar shine Allah Maɗaukin Sarki ya karɓa daga gurinmu, kuma ya kasance sanadiyar rabautar mu a duniya da lahira. Waɗannan littafai, kamar yadda ka ambata, littafai ne guda uku. A gabana akwai Al-Ighatha fi Nazmi al-Usul al-Thalatha. Wannan na farko kenan, Al-Ighathatu fi Nazmi al-Usul al-Thalatha. Kowa ya san littafin al-Usul al-Thalatha, littafi ne wanda yake mashhuri na babban malami kuma al-mujaddid al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda ya rubuta al-Usul al-Thalatha domin bayyana ingantacciyar aqida ta tauhidi da kuma yaƙi da shirka da kawar da shirka daga cikin al'umma. Kamar yadda muka sani, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo lokacin da shirka ta yaɗu, ta yawaita, musamman a wannan yanki na Jaziratul Arab. To ya rubuta littafai da dama, daga cikinsu akwai wani littafi Al-Usul Thalatha, wanda kuma ya samu karbuwa a halin yanzu a duniya ta ilimi, a ko ina ana karatun wannan littafi. Kuma littafi ne takaitacce wanda ba shi da girma. To Allah maɗaukin sarki ya kaddarci na rubuta wannan littafi Al-Ighatha fi Nazm al-Usul Thalatha a cikin baituka 100.
Masha Allah.
Na'am, wanda zai taimaka ga ɗaliban ilimi gurin su riƙe abin da ke cikin wannan littafi, domin dama su almutunul ilmiya ko almanzumat manufarsu shine taimaka ma ɗalibi ya riƙe ilimin, saboda su suna da sauƙin hadda. Yanzu da za a baka littafin Usulul Thalatha a ce ka haddace, an baka aiki, za ka ɗauki lokaci a yayin da yake a maganar shi ta zube, sai ka ɗauki dogon lokaci baka haddace ba. Amma yanzu in ka haddace abiyat ɗin a tsari, a zubi na waƙa, shikenan suna tare da kai a kowane lokaci. Kuma riƙe waƙan yafi sauƙi bisa ga riƙe maganan zube. Maganan zube za ka manta, amma waƙa saboda tsarin da take a kai da kuma samfarin da aka ɗora ta a kai, sai ya zan ka riƙe ta, wani baitin yana taimaka ma wani. Kuma yara ƙanana ma za ka ga suna haddacewa, wanda wannan tsari ne na magabata. Gabanin wannan da muka yi, akwai magabata da sun yi a fannona daban-daban. Nan ka ɗauki yanzu a fannin alqira'at, akwai al-Imam Abu Fairo, al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala ya waƙe littafin Ash-Shatibiyya, ya waƙe littafin At-Taysir na fi ilmi al-qira'at na al-Imam Abu Amr ad-Dani, zan zo akan shi. In ka zo a fannin mustalahul hadith, akwai irin su al-Imam al-Iraqi sun waƙe, ya waƙe littafin Muqaddimatu Ibn Salah a cikin alfiyan shi. Akwai al-Imam Suyuti da sauransu. Akwai al-Imam As-San'ani ya waƙe Nukhbatul Fikr Nukhbatul Fikr fi nazm fi ilmi al-mustalah, fi ilmi al-hadith wal athar. Haka Imam Ibn Malik ya waƙe littafin Alfiya, haka ne ko? Da sauransu, wanda waƙe ne aka yi domin sauƙaƙa haddan waɗannan ilmoma. Saboda haka aiki ne na magabata, kuma akan shi ake ila yawmil qiyamati za a ci gaba. To wannan littafi na farko, kamar yadda na ambata, littafi ne da aka waƙe al-usul thalatha a cikin shi, kuma aka sanya mishi wannan suna al-ighathatu fi nazmi al-usul thalatha. Na biyu shine Tahqiqul Amani fi nazmi al-ahruf as-sab'ati lil-Qur'an li Abi Amr ad-Dani. Al-Imam Abu Amr ad-Dani ɗaya ne daga cikin manyan malamai da aka yi na al-qira'at. Al-Imam Abu Amr ad-Dani ya rasu shekara ta 444. Wannan littafi da muke karanta na alƙira'at, wanda ya shahara, wanda a jami'at da ko'ina a yau a fagen ilimi na duniya ba zai yiwu ka karanci ilimin ƙira'at ba baka karanta shi ba, shine ash-Shatibiyya, wanda ya sami suna Hirzul Amani wa Wajhut Tahani. Waƙe ne na littafin Abu Amr ad-Dani. Ya rubuta littafin At-Taysir fi ilmi al-qira'at. At-Taysir fi ilmi al-qira'at littafi ne da ya yi shi a samfari na zube, mun gane ko? Ba na waƙe ba. Wanda shi kuma Imam Shatibi da ya zo sai ya ɗauki littafin sai ya waƙe, shine Ash-Shatibiyya, shine ake hadda a yanzu. Saboda haka ya waƙe littafin al-Imam Abu Amr ad-Dani ne. To da na zo, Allah cikin ikon shi, na ci karo da wannan littafi na Al-Ahruf as-Sab'a lil Qur'an, wanda shi ma na al-Imam Abu Amr ad-Dani ne, wanda shi ma yana a tsarin zube. To sai na ga cewa akwai buƙatan a ɗauke shi a waƙe shi shi ma kamar yadda Imam Shatibi ya waƙe At-Taysir. Bambancin At-Taysir da Al-Ahruf as-Sab'a, shi At-Taysir ya yi bayanin ilmin qira'at ne mufassalan, ta yadda kowace ya yi bayanin al-usul, sannan ya zo ya bayanin farshil huruf daga baya. Akwai qawaid usuliya na qira'at, su ya fara da su, sannan ya zo da ya ɗauki kowace sura ɗaya bayan ɗaya, yana ambatan kowace kalma da yanda makaranta suka karanta ta, tare da bambancin da ke tsakanin su, ikhtilafat da ke tsakanin su, sannan tare da ambaton qurra ɗin. Wanda shi kuma Al-Ahruf sab'a a dunkule yake faɗa ma ilimin na qira'at. Yana faɗa ma shi ne ta zai ɗauki kowace matsala ya faɗa ma cewa ana karanta ta da kaza, ana karanta ta da kaza, ba tare da ya ambata ma cewa wane ya karanta da kaza, wane ke karanta da kaza ba. Misali, zai ɗauki cewa wannan kalma ana karanta ta da ifradi da tazkir, sai ya kama misalai. Ana karanta ta da jam da ifradi da jam, ko ana karanta ta da ta'nithi da tazkiri, ko ana karanta ta da ghaiba da khitab. Mun fahimta ko? Sai ya kama misali ba tare da ya ambata ma cewa wane ke karanta da kaza, wane ke karanta da kaza, wane ke karanta da kaza ba. Shi yasa a cikin muqaddima nake cewa wa amman tala bil harfi aw an wurudihi fa hirzul amani lirru'aini shamlala. Ma'ana in kana neman bayani wanda ya karanta, makarancin da ya karanta da wannan, ya karanta da tazkiri ko ta'nisi misali, da waɗannan bambance-bambance, ko kuma a ina ya zo, to ka koma cikin Hirzul Amani, ita ce Ash-Shatibiyya. To wannan shine bambancin da ke tsakanin littafin Al-Ahruf as-Sab'a lil Qur'an da kuma littafin At-Taysir fi ilmi al-qira'at. To wannan an waƙe shi a cikin baituka 159. Wannan shine littafi na biyu. Kuma littafi na farko, Al-Ighatha fi Nazm al-Usul Thalatha, ya samu muraja'a ta Dr. babban malami kuma uba, shine Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo. Shi ya muraja'a wannan littafi. Alhamdulillah, na tura mishi littafin bayan na nemi izini, kuma ya dube shi, ya bibiye shi. A lokacin da aka je wani wa'azi a Katsina, na samu halartar jihar Katsina, muka zauna da shi a ɗaki, ya bani bayanan da abin nan muraja'at ɗin da yayi da kuma duk wasu mulahazat da yake da su, wanda kuma su aka tsabbaka a ciki. Shi kuma wannan littafi na biyu na Tahqiqul Amani fi Nazm al-Ahruf as-Sab'a lil Qur'an ya samu muraja'a ta manyan malaman qira'at guda biyu. Akwai a doktor, babban malamin mu, a Doktor Muhammad Nazif Yunus, wanda shine darakta na Madarisul Bayan yanzu a Jos, kuma muhadir ne a jami'ar jihar Kogi, mashhur, ya yi muraja'a wannan littafi. Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna nesa da shi, amma na tura mishi, haka yake ɗaukan baitotan ɗaya bayan ɗaya yana yi, yana turo min ta WhatsApp. Haka aka ɗauki lokaci ana yi har aka kammala. Akwai kuma malami na biyu, shine a Dr. Muhammad Sani Jos. Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Shi ma na kai mishi a Sokoto, kuma mun riƙa zauna da shi muna bibiyan abiyat ɗin, haka aka yi har aka kammala.
Allah ya saka masa alkhairi.
Manzuma ta uku ita ce Annuniya fi nazmi Mukhtasar al-Ajrumiyya. Wannan ba littafin Ajrumiyya ne, Malam Jafar, aka waƙe ba gaba ɗaya. Littafin Ajrumiyya, kamar da muka sani, shi ma littafi ne majhuri a fannin nahau, wanda al-Imam Ibn al-Ajrum rahimahullahu ta'ala ya rubuta shi, kuma ita ma wata muqaddima ce mai muhimmanci wacce malam ɗalibin ilimi ba zai wadatu daga gare shi ba a fannin karatun ilimin nahau, kuma ya samu hidima mai yawa. To daga cikin hidimar da aka yi mishi akwai ikhtisarin shi da aka yi. Shi ɗin dama mukhtasar ne, to kuma sai wani malami ya zo sai ya ikhtisarin shi. Wannan malamin ana ce mishi Sheikh Hassan ibn Ghazi ar-Ruhaili, Hassan Ghazi ar-Ruhaili, wanda ina kyautata zaton yana raye a yanzu, yana koyarwa a Jami'atu Taiba a Madina kenan. Shi ya ikhtisari na wannan littafi, ikhtisarin kuma ikhtisari ne mai kyau. So dama shi littafin an waƙe shi, shi littafin Ajrumiya ɗin akwai Imam al-Imriti ya waƙe shi. To da naga wannan ikhtisar, naga yana da muhimmanci, sai naga to akwai buƙatar shi ma a waƙe shi domin ɗaliban ilimi a ƙara sauƙa musu ƙwarai ko. To shine aka waƙe shi a cikin baitota 64 ne ko ina kyauta zato 63. Aka waƙe shi a cikin baitota 60 da, na'am, 68. A baitota 68 gaba ɗaya aka waƙe wannan littafin na Sheikh Hassan bin Ghazi Ar-Ruhaili rahimahullahu ta'ala wa hafizahu. Wannan littafi, wannan manzuma kuma ta Annuniya, ita ma ta samu muraja'a ta babban malamin mu Dr. Abubakar Abdul Malik. Shi kuma muhadir ne a Jami'ar Uthman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Babban masanin ilimin nahau ne. Na kai mishi wannan manzuma, ya bibiye ta kuma ya faɗi mulahazat nashi da kuma abubuwan da yake ganin ya dace a gyara ko a ƙara ko abin da kama da haka, har ta fito kamar yadda muke ganin ta a yanzu. Kuma dukkanin waɗannan manzumat, alhamdulillah, ga sunan Allah ya kaddarci sun fito kamar yadda muke gani. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da su.
A wannan jawabi da ka mana, alhamdulillah, Allah ya saka, ka amsa mana tambaya ta uku da muke so mu yi akan mawdu'at na wannan littattafai duka gaba ɗaya. Wannan zai kai mu zuwa ga tambaya ta huɗu, cewa wace wasiya malam zai wa ɗalibai ire-iren mu game da wannan littattafai wajen yadda za su taimaka wa ɗalibi wajen wato karatunsa da kuma neman ilimi a waɗannan fannoni da ka ambata. Duk da ka ambata, mana so a ɗan ƙara mana bayani a kai, wasiya da malam zai wa ɗalibi da kuma yadda ya kamata ɗalibi ya mu'amalanci waɗannan littattafai.
To alhamdulillah, mu'amalar littattafai, Sheikh Jafar, tana buƙatar bibiyansu, karatunsu da kuma zaunawa a fahimce su. Kowane ilimi ɗalibi yana buƙatan shi. Ana son kowane ilimi mutum ya tsinka daga gare shi. Khudh min kulli ilmin ilma, khudh min kulli shay'in shay'an, wa khudh min shay'in kulla shay. Haka masu hikima suke cewa. Kowane irin abu ka ɗan samu ka tsinko daga ciki, yawa, ka tsakura a ciki, sannan sai ka samu wani abun shi kuma ka duƙufa a kan shi. Saboda haka ɗalibin Larabci ba zai wadatu daga wannan ba, ɗalibin da ke karatun ilimi na shari'a ba zai wadatu daga waɗannan littattafai ba. Ilmul al-ighatha musamman ya mayar da hankali ga abin da ya shafi ilimi na aqida. Saboda haka idan mutum yana karatun ilimi na shari'a zai buƙaci ya dubi wannan littafi a cikin baitota 100. Mai karatun ilmul qira'at zai buƙaci ya dubi wannan littafi Tahqiqul Amani, ya karanta shi, sannan kuma ya fahimci abin da ke cikin shi, zai taimaka mishi, zai iya zamowa muqaddima ga karatun ilimin Shatibiyya. Mai karatun ilimin Larabci zai buƙaci ya dubi ilimin nahawu, ya karanta Annuniya, domin za ta taimaka mishi wurin ta za ta zama mishi mabuɗi a fannin ilimin nahawu, wanda kuma shi zai taimaka mishi ga cirata zuwa ga littattafai na gaba waɗanda za su ƙara faɗaɗa mishi wannan fanni da yake karatu. Saboda haka kamar mabuɗi ne ga waɗannan ilmoma waɗanda mutum yake son ya tinkara. Kuma kamar yadda na ambata, kowane fanni kake yi ba za ka wadatu daga gare su ba, domin kowanne fanni ka sanya a gaba to kana buƙatar sauran fannona ka yi mai su ma ka san wasu abu a cikinsu. A wannan gaba nake kira ga malamai da kuma ɗaliban ilimi cewa lallai akwai buƙatan hadda na irin waɗannan manzumat ɗin, domin babbar riba da za ka samu ga mu'amala da su shine ka hardace su.
Manzumat har da ce su ake yi. Alhamdulillah, ina tunawa, Allah maɗaukin sarki ya saka malumin mu da alkhairi, musamman a lokacin da muke a makarantar Albayan da ke Jos, an mayar ma da har da manzumat da mutun mahimmanci, an bata mahimmanci sosai. Ina tunawa kafin mu kammala makarantar nan ba mu kasa har da ci manzumat da suka kai takwas ba a cikin shekarun nan guda 3.
Masha Allah. Shekaru 3 da kuka zauna.
Shekaru 3 nan da muka zauna. Akwai babban malamin mu, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma rayuwar shi albarka, al-ustaz Dr. Fuad Abdu Bakrai al-Yamani, ɗan ƙasar Yaman ne. Mun zauna da shi, ina sa Malam Jafar ka san shi.
Sosai.
Mun zauna da shi a Albayan shekara 3. Lallai ya ba wannan muhimmanci sosai. Yana yawan faɗin wannan ibara cewa man hafizal mutun hazal funun.
Allahu akbar.
Duk wanda ya hardace mutun, to lallai ya samu ilmu, ya samu ilimi. Duk wani ilimi da zaka ɗauki mutum ɗin shi ka haddace, to ka tara, ka dunkule wannan ilimin, ka haɗe shi a cikin ƙwaƙwalwanka. Saboda haka ya baiwa wannan qadiyya muhimmanci ta hardar mutum, wanda a halin yanzu bil munasaba, ran da nake akan hanya zan zo anan za mu zo a Kano gurin dauran Sahih Ibn Khuzaima, ya kira ni cewa yana buƙatar in tura mishi wannan littafi na Al-Ighatha fi Nazm al-Usul Thalatha, domin za su sanya shi a can. Yanzu yana zama a Indonesia.
Shi Ustaz Fuad.
Eh, shi Sheikh Fuad. Kuma na tura mishi yanzu haka, na tura mishi shi a can. Insha Allah ya ce za su sanya shi a can ga ɗaliban ilimi da kuma makarantu haka su ci gaba da karatu. To akwai buƙatar a mayar da hankali gurin har da su, akwai buƙatar a mayar da hankali gurin sanya ma ƙananan yara su har da ce tun suna ƙanana. Yaro yana da ƙwaƙwalwa sosai ta hadda. Saboda haka makarantu na islamiyu za su buƙaci waɗannan littattafai, za su buƙaci su sanya musu su a fanni na aƙida, su sanya musu su a fanni na nahawu da sauransu, su haddace su tun yanzu. Zai taimaka in sun tashi zuwa gaba suna da yawwa, zai zama musu mabuɗi ga waɗannan ilmoma da za su tunkara. Saboda haka ma ya kuma manyan malamanmu su ma suna buƙatar su bibiya alal aƙalla domin su yi muna gyararraki da za su gani a ciki, saboda aikin ɗan adam ba zai zama kammalalle ba. Kammalalle shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za a iya samun kurakurai na ɗan adam a ciki, ɗan adam taka a cikin wannan aiki da aka yi, amma bibiyan manyan malamai da za su yi su zai taimaka gurin su cirato abubuwan da suka ga cewa suna buƙatan gyara domin a ƙara a ciki har aikin ya ƙara kyau insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya yi muna dace.
To sai tambayar mu ta ƙarshe malam, ko kuma in ce abin da za mu so waɗannan littattafai guda uku, za mu so malam ko da baituka uku uku ne a cikin kowane ɗan taɓa mana, saboda mu ji yadda malam ya tsara su da kuma abubuwan da suke kunshe da shi na saƙo.
Na'am.
Na'am.
Tayyib. Sheikh Jafar.
Na'am.
Dama malamai suna cewa idan kana son ka fahimci littafi to sai ka duba muƙaddiman shi da kuma khatiman shi. Da yawa in ka duba su insha Allah za su iya dunkule ma abubuwan da ke ƙunshi a ciki. To a gurguje,
Na'am.
Bai littafin mu na farko Al-Ighatha, kamar da kace za a so a karanta ko da baiti biyu zuwa uku a ciki. Al-muqaddima tana cewa alhamdulillahi alladhi qad waffaqa ibadahu lidinihi wa littuqa. Kaga anan ta ta faɗi. Akwai bukatan akwai atta wa littuqa. Na'am. Thumma salatuhu ala al-mukhtari Muhammadin wa alihi al-athhari wa sahbihi humul kiramul barara wa man hum qad taba'u bila mira. وبعد فالتوحيد علم قائم فكل مسلم عليه لازم لأنه به الإله يعرف أركان دينه به تعرف. وقد أردت فيه نظما يحتذى فطالب الحق به فليأخذ. سميته بوسمه الإغاثة نظما لذي الأصول الثلاثة ضمنته فوائدا من الدرر مأخوذة من القرآن والأثر فهو بداية لكل مبتدي ولا يكون غاية للمنتهي فأسأل النفع به سبحانه والنصر والتوفيق والإعانة وأن يكون خالصا لوجهه لا أبتغي مثوبة من غيره. طيب a cikin wannan muqaddima kamar yadda za ka gani godiya ce ga Allah da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da kuma waɗanda suka biyo bayan su. Sannan sai muqaddima gajartacciya cewa ilmin tauhidi ilmi ne da ke tsaye wanda kowane musulmi yana buƙatan lazimi ne gare shi, domin da shi ake sanin Ubangiji kuma da shi ake sanin addinin shi da rukunan addinin shi.
Nake cewa a ciki na ƙudurci wa yin wani waƙa wacce ɗalibi yake buƙatan ya riƙe ta, kuma na sanya mishi suna Al-Ighatha, na wanda take waƙa ce ga al-usul thalatha. Akwai fawaid, fa'idodi da aka ƙara a ciki, shine dammantu fawaidan min ad-durar, wanda kuma ma'khuzatun min dukkanin su daga Alqur'ani da hadisai aka cirato su. Dan haka farko wannan littafi kaman bidaya ne shi ga wanda yake mai farawa, wanda kuma ya kai ƙarshe ma shi ma ba zai zamo ya wadatu daga gare shi ba. Dan haka ina roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da shi da kuma taimako daga gare shi, kuma ya sanya shi ya kasance tsarkakakke gare shi, ya zama khalisan liwajhihi, wanda ba ga wani ake neman sakamako ba sai ga Allah madaukakin sarki. A ƙarshe kuma an yi magana kan at-taghut, wanda shine babi na ƙarshe da al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo. Baiti na baituka uku na ƙarshe shine thumma qabulul amali bil mutaba'a wa ikhlasin wa ضدها al-mukhalafa, والحمد لله هنا سأنتهي كما حمدت الله حين أبتدي، كملتها في 100 محسنة ولم أزد فهي إذن محصنة. طيب، ثم قبول العمل بالمتابعة. Wannan kusan a can na ce dammantu fawaidan, akwai fa'idodi da aka ƙara, wasu ma ba sa cikin littafin. To kamar wannan baitin, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kamar bai kawo maganan shi ba, cewa sharuɗan karɓan aiki, qabulul amali bil mutaba'a wa ikhlasin, kuma ya zamo an yi mutaba'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma an tsarkake niyya a ciki. Wa menene ikhlas, menene al mutaba'a? Didduha al mukhalafa. Na'am. Walhamdulillah, godiya ta tabbata Allah. Huna sa'antahi, a nan ne ƙarshen wannan manzuma, kama hamidullah, kamar yanda na gode mishi, hina abtadi, lokacin da aka fara. Kammaltuha, na kammala ta, fi 100 muhassana, a cikin baitota 100 waɗanda suke masu kyau. Walam azid, babu ƙari, 100 ne cip cip cip. Na'am. Fahiya idan muhassana, dan haka kamar an katange ta, ba maganan ka ƙara wani abu a ciki, katangagga ce. To wannan dai shine ƙarshen wannan manzuma ta farko. Na'am.
Sai Tahqiqul Amani.
Manzuma ta biyu, Tahqiqul Amani fi nazm al-ahruf sab'a li Abi Amr ad-Dani. Ita kuma wannan manzuma tana a cikin muqaddimanta take cewa, bil munasaba, an yi wannan ne akan Bahru Tawil, kamar yadda shi Imam Shatibi, kusan zaka ga cewa an bi tsarin Imam Shatibi ne rahimahullah ta'ala wurin nazzama wannan manzuma din, domin yayi sauƙi ga waɗanda suke qurra, kar a shattata musu abin nan, tsari nan su yi da wannan can, to sai aka yi shi a tsari ɗaya. Tayyib, muqaddiman take cewa: bihamdika ya rabbal khalaiqi abtadi, tabarakta ya rabbi wa qablu mubasmila, وصل إله العرش ديما على الرضا هو المصطفى الهادي سما عزه على سيد الكونين قد طاب حله بطيبة قد حل فطابت محللا، وآل وصحب هم خيارات خلقه ومن كان تبع للكرام مسلسلا، وبعد فخير الخلق من كان قارئا من الشيخ أو كان هو الشيخ عاملا، وإن كتاب الله أسمى بلاغة على الأرض فانهل منه تروى معللا، وقد أنزل الله الكريم كتابه على أحرف منه فيتلى مسهلا، وقد رمته نظما ليحوي كتابه أبي عمرو الداني الوفي المفضلا، وسميت تحقيق الأماني تيمنا على الأحرف السبع فيا رب كللا، وغاية ما أرجو لنظم قصيدتي ثوابك يا رحمن دم متفضلا، وفي كل باب سوف يأتي بيانه كما جاء في أصل فيدرى ويعقلا، ومثلت مستغن بما هو ثابت حفاظا على المعهود فانزل لتنهلا، وعمن تلا بالحرف أو عن وروده فحرز الأماني للرعيني شمللا، فيا رب أمن وادركني ملطفا، ويا رب بلغني مرادي وسهلا، وبارك عليها كي تعم بنفعها، وقدر لها التوفيق لا تك هلهلا. طيب, wannan ita ce muƙaddimar wannan manzuma ta biyu, bayan godiya ga Allah da kuma salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan shi, cewa bayan haka mafi alkhairin halittun Allah shine wanda yake makarancin Alkur'ani daga a gurin malami, ko kuma ya zama shine mai karantarwa, mai kuma aiki da shi. Kuma shi Alkur'ani shine mafi girman balaga a doron ƙasa. Saboda haka kai ƙoƙari ka sha ka kwankwada, shine fanhal mu'allala, ka ƙoshi daga gare ta. Allah maɗaukin sarki ya saukar da littafin shi akan wasu haruffa, shine ala ahrufin, domin ya zama mai fayutla musahala, domin su zama sauƙaƙa a gurin karatun shi. To na ya ce wa qad rumtuhu nazman, na ƙudurci waƙe Domin liyahwi kitabahu, don ya ƙunshi littafin Abi Amr Dani, littafin Abu Amr Dani Alwafi Almufaddila, wanda kuma an sami shi suna Tahqiq al-Amani, ma'ana tabbatar da gurace-gurace. Na'am, tayammunan ala al-ahruf as-sab'i, littafin al-Imam Abu Amr Dani shine al-ahruf as-sab'a. Fa ya rabbi kalli ya Allah ka sanya mu wannan aiki albarka. Kuma abinda manufar wannan aiki shine samun lada a gurin Allah. Sannan a kowane babi za a ambaci, za a zo da bayanin shi kama ja fi asalin, kamar yadda ya zo a cikin asali, shine al-ahruf sab'a din Abu Amr, domin a sani kuma a hankalta. Kuma mathaltu mustaghni wa mathaltu mustaghnin bima huwa thabitun, duk misalan da na kawo suna a can ciki. Ba zuwa ake a Qur'ani a karo su ba, an takaitu da abin da ke cikin shi al-ahruf sab'a din Abu Amr ad-Dani, hifazan ala al-ma'hud, don a kiyaye alƙawarin da yayi. Fanzil litanhala wa amman tala bil harfi aw an wurudihi, in kana son ka san wa ya karanta da ifrad, wa ya karanta da jam'i, wa ya karanta da tazkiri, wa ya karanta da ta'nisi, to fa hirzul amani, littafin Shatibiyya sunanta kenan, Hirzul Amani wa Wajhu Tahani lirru'aini, ta al-Imam ar-Ru'aini, shine Abu Fayro al-Imam Shatibi. To shamlala sun ƙunshi wannan, sai ya koma gurin su ka
Mutum yana buƙatar bayani daki daki
sai ya koma a can. Eh, na'am. Na'am, saboda haka wannan shine gurguje abin da ke cikin wannan muqaddima. A ƙarshe kuma khatima na wannan al-khatima: wa qad qaddara Allahu al-karim kamalaha, فكمل لي الإيمان ديما وحطلا، وتجزي عني كل بحر مدفق نهلت علوما منه ربي إلى العلا، وبارك لمن يتلو كتابك راجيا، وأسبل عليه الفضل يا رب أسبلا. وبعد صلاة الله ثم سلامه، فقد تم ما يممت ربي تقبلا، ثلاث ليال تم فيهن نظمها، وأبياتها 150 مكملا، وتسع عليك الله حسبي وعدتي، تباركت رحمانا رحيما وموئلا. Wannan shine khatima na wannan littafi. Allah maɗaukin sarki mai karimci ya kaddarci kammala wannan littafi. Saboda haka ya Allah, muna roƙo ka kammala mana imani, ka ba mu imani kammalalle. Kuma wa tujzi anni kulla bahrin mudaffiqin, duk wani malami wanda muka Allah ya kaddarci aka yi karatu a gurin shi, Allah maɗaukin sarki ka saka mishi da alkhairi. Wanda na haltu uluman minhu rabbi ila ula, wanda muka ɗibi ilimi daga gurin shi, Allah ka ɗaga shi, ka ɗaga darajar shi. Wa barik liman yatlu kitabaka rajin, kai albarka ga duk wanda yake karanta littafinka rajin, yana mai fatan alkhairi, mai fatan lada. Wa asbil alaihi alfadl, Allah ka lulluɓe shi da falala ya rabb asbila. Wa ba'du, bayan haka, salatullahi thumma salamu, amincin Allah da su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqad tamma ma yammamtu rabbi taqabbala, abinda na nufata na wannan waƙe ya kammala, ya Allah ya karɓa. Thalathu layalin tamma fihinna nazmuha, an kammala wannan waƙe a cikin kwanaki 3. Wa abiyatuha 150 mukmila, kuma baitotanta 150 ne, wa tis'un da kuma tara, kaga 159 kenan. Alaika Allah hasbi wa uddati, dogaro ga Allah yake, kuma ga Allah yake. Tabarakta rahmanan rahima wa mau'ila, Allah madaukin sarki shine mai yawan albarkatu, wanda yake mai jin kai, kuma wanda yake abin komawa zuwa gare shi, madogara. Wannan shine abin da ya shafi littafi na biyu. Littafi na uku shine Annuniya fi Nazmi Mukhtasari al-Ajrumiyya, wanda wannan littafi shi kuma alhamdulillah shi an ɗan yi mishi tauƙi'a a ciki. Idan mai karatu ya karanta zai ga ayyukan da aka yi a cikin wannan littafi, an yi bayanin su a ciki. To a gurguje dai muqaddiman shi tana cewa: bihamdika ya rabbal khalaiq, bihamdika ya rabbi asda' biha salatan salaman liqa'idina. Wannan kaga a al-bahr al-mutaqarib kenan, fa'ulun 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 fa'ulun, akan shi aka tsara wannan. Bihamdika ya rabbi, ya rabbi asda' biha salatan salaman liqa'idina, rasulun hadana tariq al-huda, wa narju dawaman rida rabbina, li'alin wa sahbin wa tab'in lahum, wa rahmatuhu muntaha sa'yuna. Wa ba'du fanahwuka ilmun ata إلينا لتقويم أفواهنا، وخير بداية طالبه كتاب ابن أجروم خير لنا. قصدت هنا نظما حاويا خلاصته حيث يسهل لنا، فنفعك يا ربنا أرتجي وأرجو صوابا لنياتنا.
ما شاء الله.
A cikin baituka bakwai, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine wanda ya shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici, kuma a kowane lokaci muna neman yarda ubangijinmu, da kuma yin salati ga alayen shi da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan shi.
A kowane lokaci rahamar Allah ita ce ƙarshen abin da muke nema. Bayan haka, fa nahwuka ilmun ata, ilmin nahwu ya zo ne ilaina, zuwa gare mu, litaqwimi afwahina, don ya ƙarfafa halussan mu, ya gyara harussan mu daga kuskure. Wa khairu bidayati talibihi kitab Ibn Ajrum khairul lana. Mafi alkhairin abin da ɗalibi zai fara da shi shine littafin Ibn Ajrum, Ajrumiya. Shine a nan qasadtu huna nazman hawiyan, na nufaci in yi waƙe hawiyan wanda yake kunshe da khulasatahu, ma'ana khulasa na wannan nazm ɗin, wannan littafin, domin kamar na ambata, mukhtasar ne aka yi na Ajrumiyan, shine aka waƙe. Dan haka khulasan ce aka nufaci waƙewa, ba wai asalin littafin ba. Haisu yashul lana, don ya sauƙaƙa gare mu. Fa naf'aka ya rabbana artaji, muna fatan amfanuwarka ne ya Allah, ka amfanar da mu. Wa arju sawaban liniyatina, kuma muna fatan Allah madaukin sarki ya kyautata niyyar mu a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. A kuma ƙarshe, khatima kenan, bayan ambaton al-makhbubatu min al-asma, sai aka yi khatima. وما رمته قد تقضى إلى نهايته، ربنا هب لنا من الفضل حتى إلى جنة مع الصحب من كان قدوتنا، تقبل إلهي وأسبل لها من الفضل والخير أن توهنا، وأبياتها فوق 60 مع 8، أيا رب فارأف بنا، فلله حمدي وشكري له، وصل إلهي لسيدنا.
إن شاء الله.
Abinda na nufata a cikin wannan waƙa, qad taqadda ila nihayati, ya kai ƙarshe, ya isa zuwa ƙarshen shi. Rabbana hab lana, ya Ubangiji ka ba mu, min alfadli, falalarka, hatta ila jannatin, har ka kai mu zuwa ga aljannarka, ma as-sahbi, tare da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, man kana qudwatana, waɗanda su ne abun koyin mu. Taqabbal ilahi, ya Allah ka karɓi wannan aiki. Wa asbil laha min alfadli wal khair, ya Allah ka lulluɓe wannan aiki da falalarka da alkhairi. An tuhana, kar ya zamo mai rauni, kar ya yi raunin da zai zamo ba karɓaɓɓe ba a gurinka, kuma ba karɓaɓɓe ba. Wa abiyatuha fawqa 60 ma'a 8, baitutukan wannan manzuma sama da 60 ne, ma'a 8, tare da 8. 60 da nawa kenan? 68. Ya rabbi far'af bina, ya Ubangiji kai muna, ka ji kanmu, ka tausaya muna. Falillahi hamdi, godiyar mu ga Allah take, wa shukuri lahu, kuma godiya dai ta tabbata ga Allah. Wa salli ilahi li sayyidina, ya Allah madaukakin sarki kai salati ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Man Jafar, wannan shine a gurguje muqaddimat da kuma khatima na waɗannan. Na'am.
Da wannan muke gode maka bisa lokacin da muka samu muka tattauna da kai akan waɗannan littattafai da gudunmawa da ka ba da a waɗannan fannoni. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Abin da aka nufata da waɗannan littattafai, Allah ya sa a cimma musu. Mu kuma ɗalibai, Allah ya ba mu ikon amfana da abubuwan da suke ciki na gwalagwalai na ilimi da aka zuba a cikin wannan. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama.
Gabanin rufewa, Malam Jafar, Yana da kyau, aikin Allah subhanahu wa ta'ala aiki ne wanda yake aikin kowa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a wannan gaba nake kira cewa irin wannan aiki abu ne mai kyau, kowa ya zo ya bayar da gudunmuwar shi, a tafi tare da shi. Shi ɗalibin ilimi ko malami zai zauna ne ya aiki, ilimin Allah ya bashi da zai yi aiki. Akwai buƙatar samun hanyoyi na yaɗa aikin, wanda akwai buƙatar mutane su shigo. Wani zai iya zuwa ya ɗauki nauyin cewa a buga littafin na kila kwafi 1000, 1000, 2000, 10,000 a ba al'umma kyauta. Wannan ya ba da tashi gudunmuwa, kuma Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada mai girma. Kusan ma ladan shi ba za ta yi ƙasa ga ladan wanda ya aikin ba. Allah subhanahu wa ta'ala, wani zai ɗauki nauyin kwafi ɗaya, ya ce shi ya sayi kwafi ɗaya a ba ɗaliban ilimi, kwafi 10 a ba ɗaliban ilimi. Wannan ba wai bin nan na, amma dai ana faɗin hanyoyi ne waɗanda mutane za su iya amfani da su wurin yaɗa ilimin. Wani lokacin kai mawallafi baka ma sani ba, wasu suna can sun ɗauki nauyin a yaɗa su, ko kuma sun yi magana cewa a yaɗa. Wannan hanya ce da za a taimaka gurin yaɗa ilimin, kuma mutane za su yi tarewa gurin lada gaba ɗaya. Saboda haka ba wannan kaɗai ba, dukkanin ayyuka da ake na Allah maɗaukakin sarki akwai buƙatar mutane su shiga. Rubuce-rubuce ne, aiki ne na gine-gine da sauransu, mutane su zo a yi da su. Allah maɗaukakin sarki yana son wannan, kuma zai karɓa, kuma zai ba da lada. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba da hanyoyi da waɗannan ayyuka za su yaɗu. Malamai, akwai malamai waɗanda suke su malaman ne kuma suna da halin da kuɗin za su yi aikin kuma su yaɗa, wasu kuma ba su da wannan.
Ko ba haka ba? Allah ya ba su abin nan. Saboda haka ba kowanne, wasu malaman ma za ka ga sai sun tafi za a yi aikin. Duk akwai waɗannan. So amma dai a yanzu ne ko bayan ma rayuwar mu ko yaushe ne mutane su yi aiki gurin me, gurin yaɗa ilmoma da ake gudanarwa. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Da fatan wannan sako zai isa ga duk wanda ya kamata ya isa gare shi, kuma ƙofa a buɗe take, tunda wannan santa ta sananniya ce. Kai tsaye ta hanyar wannan santa za a iya samun ɗan uwa shi Dr. Abdulmalik dan ganin yadda za a yaɗa wannan littafi, ko kuma wanda Allah ya san ya sa yake da alaƙa da can inda yake da zama, can garin Gusau inda yake aiki kenan, ko kuma local government nasu na Maradun, duka insha Allah ta'ala za a sami shi ta wannan kafa. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna gode wa 'yan uwa kuma da kuka bamu lokacin mu wajen sauraron wannan jawabai da muka samu daga bakin wannan dan uwa namu. Allah subhanahu wataala ya saka kowa da alkhairi. Da wanda muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.